Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muna lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya sunan malamin?
Sunana Auwalu Soda Mai Goro.
Malam Awwalu Sura Mai Goro. To na ji daɗin haɗuwa da kai Malam Awwalu, ya kasuwa?
Eh, wallahi alhamdulillah.
Kana tare da gidan talabijin na Afirka TV. 'Yan tambayoyi ne guda biyu zuwa uku nake so ne maka.
Masha Allah. To Ubangiji Allah ya sa zan iya amsa.
Shin idan Bahaushe ya ce sandan gurgu, me ya gaban?
Sandar gurgu yana zaune ake dukansa da ita.
Eh. Yana zaune ake dukansa da ita, sandan gurgu. To madalla. Tambaya ta gaba, me ake nufi da ƙoroso?
Eh. Ƙoroso wani abu ne kamar na al'ada da mutanen yawanci kamar yankin Afirka suke amfani da shi, kamar misali ƙabilun Hausawa, Yarbawa, Inyamurai. Shi su Hausawa in suka sa abin nan a ƙafa suka ɗaura, to idan suna wannan rawar shine ake ce musu 'yan rawar ƙoroso. Amma ragowar ƙabilu su ma akwai irin yadda suke kiran nasu da shi.
Eh, ne kai, na ji daɗin wannan ansa. Sai tambaya ta gaba da zan yi ma ita ce za ta ƙarshe.
Tam Allah ya sa.
Ya sunan Sarkin Zazzau wanda Allah ya masa rasuwa?
Shehu Idris.
Zaria. Na'am.
Shehu Idris sunan shi, Allah ya ji kansa.
Shehu Idris. To ya sunan wanda kuma ya hau?
Sunansa Bamalli.
To madalla, sunansa Bamalli.
Eh, masha Allah.
To na gode, na ji daɗin wannan amsa taka. Na gode Mai Goro.
Gaskiya ne. Na'am, godiya nake.
Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya.
Lafiya da baba, ya gida?
Ya ƙoƙari, ya sunan malamin?
Alhamdulillah, suna Awwali PA Beci.
Awwal PA Beci na Beci gwamnatin tarayya.
Are. Allah saka da kai.
Goga shakwaramniya na Rarara, na Baba Ari mai tirakan magana, na Malam Kwaram, na Malam Nano, na Bandara sai dubu ta tare, duk kai kaɗai ne, kuma na Adamu Zango.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne wannan gyara. Wannan gaskiya ne. Allah saka da kai. Gaskiya ne wannan gyara.
To madalla.
Masha Allah.
Malam Awwalu Beci, kana tare da New Africa TV 3.
Wannan na'am.
Kana tare da Africa TV 3.
Na'am.
Yawwa, a cikin shirinmu na Gamu Gaku.
Wannan gaskiya ne.
Kacici kacici ne na Hausa.
Na'am.
Zan ma tambayoyi da kacici kacici, idan Allah ya baka sa'a to sai ka kama.
Na'am.
Da farko, Bahaushe yana cewa sandan dukan gurgu.
Alhamdulillah. Sannan dukan gurgu. Daga zaune ake tsinko shi ko?
To shi kenan. Na ji daɗi.
Na'am.
Sai tambaya ta biyu, me ake nufi da ƙoroso?
To, ƙoroso dai abin da yake nufi wasa ne na gargajiya ake yin sa. Shine ƙoroso wanda ake kada za ga 'yan koro suna ta tattaka suna rawa ana buga ganguna.
Eh. Eh.
Eh, Hausance kenan.
To shi kenan. Sai tambaya ta ƙarshe da zan ma.
Na'am.
Wane ne Sarkin Zazzau na Zaria wanda Allah ya masa rasuwa? Ya sunansa?
Allahu akbar. Shehu Idris.
To, yanzu kuma bayan rasuwarsa wa aka naɗa?
To shine kuma ya ɗan kwanta mun.
Ka manta sunan dai, ba ya kwanta ma ba, ina ka gan shi ya kwanta ma?
Na manta. Na manta suna.
To madalla, na gode.
Masha Allah. Madalla, ina godiya. Madalla.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muna lafiya, ya gida, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ya sunan malamin?
Oh, suna na Hannafi Rabilu Musa dan Ibro.
Allahu akbar kabira. Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Rabilu Musa Ibro.
Amin ya Allah.
Mai gidanmu maganin kukanmu.
Amin amin.
Allahu akbar, ka sa na yi dam na yi shiru. To Hannafi, kai ɗana ne halak malak.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya ne sosai mako.
Kuma ina tare da kai 100%.
Sosai na san da wannan baba.
Yanzu haka kana tare da gidan talabijin na Afirka TV 3. Muna wani shiri ne Ga Mu Ga Ku, muna yin tambayoyi da kacici kacici a ɓangaren Hausa. A matsayinmu na Hausawa wanda muke fina-finan Hausa, wanda kai ka gaji fim ɗin nan.
Gaskiya ne. Na tsotsa ma sosai mako, sosai mako.
Kana yin sa eh yawwa. To tambaya ta farko da zan ma, menene ƙoroso?
To, ƙoroso wani abu ne wanda ake ɗaura a ƙafa ake kacar-kacar dan da ina shiga ta ma da hayan gwada maka rawar. To
Eh, to madalla. Na san na yadda ka san wannan. To ai dama barewa ta gudu ɗan ta rarrafe.
to ina
Ai kaga ba dama zuwa maka da kare.
ƙwarai ma kuwa.
A tambaya ta biyu da zan yi maka ita ce, me ake nufi Bahaushe da yake cewa sandan dukan gurgu?
Daga zaune ake tsinko ta.
Watan daga zaune ake tsinko sandan dukan gurgu.
Yes, ƙwarai ma kuwa.
To na gode. Sai tambaya ta ƙarshe, ya sunan Sarkin Zazzau wanda Allah ya masa rasuwa?
Eh. Shehu Idris ko?
To, Shehu Idris.
Shehu Idris.
Ya sunan kuma wanda ya rasu?
Wanda ya rasu aika tambayan na ce maka Shehu Idris.
Ya sunan wanda aka naɗa yanzu?
Ɗan gidan Shehu Idris.
To ka yi daidai.
Yawwa.
To, na gode Hannafi. Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Rabilu Musa Ibro.
Amin, amin.
Ya ji kan ma Musan.
Ƙwarai ma kuwa.
Allah kuma ya ƙara wa mama lafiya.
Amin, amin, dan mutuncin manzon sallallahu alaihi wasallam.
Ku kuma Allah ya ƙara riko da hannunku, ya ƙara taya muku, ya ƙara ɗaukaka dan alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Dan gwada man ga tabbata kai ɗan gado ne. Na gode. Wannan shine Rabilu, a shine Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗa na cikin marigayi Rabilu Musa Ibro. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Gaskiya.
Ma haɗa shiri na gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ya sunan malamin?
Sunana Nazir Bala, wanda aka fi sani da Dale Kafin Allah.
Naziru Bala Dalaya Kafin Allah.
Gaskiya ne.
To ba gashi kuma kana tare da kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, na baba mai tira kan magana.
Eh, gaskiya ne.
Na ji daɗi da ka gabatar min da sunanka. A wace ƙaramar hukuma kake?
Ina ƙaramar hukumar Kumbotso.
To madalla. Akwai tambayoyi da zan yi maka na Hausa. Domin wannan shiri ne na Hausa daga gidan talabijin na Afirka TV 3. Da farko tambaya ta da zan yi ma, menene abin da ake nufi da ƙoroso?
To, ƙoroso wani abu ne dai wanda ake ɗaura shi a ƙafa da hannu, wani mai kacar-kacar. Eh, shi na fi sani da ƙoroso.
To madalla. Tambaya ta biyu. Wane ne a ya sunan sarkin Zazzau wanda Allah ya masa rasuwa?
A Shehu. Alhaji Shehu.
Ba girmama sunan, a daraja sunan mana, ubanmu ne fa maganin kukanmu.
Gaskiya. To, mai martaba.
Yawwa. Mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris.
Shehu Idris.
Bayan rasuwarsa an naɗa wani, ya sunan wanda aka naɗa?
To, Shehu Mamman.
Shehu Mamman. To, Shehu Mamman. To, tambaya ta ƙarshe da zan yi ma ita ce, karin magana ne na Bahaushe yake cewa sandan dukan gurgu.
Sandan dukan gurgu.
Eh.
Na makaho ne.
Sandan dukan gurgu na makaho ne. To su kuma sandan dukan makaho kuma na waye? Na mai ido ne kenan? To na gode da wannan tambaya da wannan amsoshi naka da ka bani. Madalla. Salamu alaikum. Ya sunan malamin?
Sunana Babba na gidan Inuwa Ibrahim Waya.
To, Inuwa Ibrahim Waya. Wanda nake ta jin labarinsa, ɗan takarar gwamna kenan a jihar Kano.
Shi fa.
To na gode babba, kana tare da Baba Ari a cikin shirin Gamu Gaku na gidan talabijin ɗin Afirka TV a cikin filin kacici kacici. Zan yi ma karin magana ka bani ansa, zan ma tambayoyi ka ansa min. Da farko, Bahaushe yana ca zuwa a makare, me gaban?
Zuwa a makare. To ya fi ka zo dai a time ko kenan?
To ina tambaye ka kana tambaya ta, bi ta haɗu kenan.
Zuwa a makare ya fi ka zo a time.
Ya ce zuwa a makare an sassa ya fi ka zo a time. To madalla. To sai tambaya ta bi da zan yi ma, a matsayinka na ɗan jihar Kano, ka lissafa min gwamnoni guda bakwai da suka mulki jihar Kano, suka taɓa yin gwamna a jihar Kano.
To zan ɗan faɗa a taƙaice ni ma wanda na sani.
To.
Na farko na san Malam Aminu Kano.
Ɗaya.
Na san Sabo Bakin Zuwo.
Biyu.
Na san Malam Ibrahim Shekarau.
Uku.
Na san Ganduje.
Hudu.
Kuma na san Kwankwaso.
Biyar.
Wanda suka yi gwamnoni a jihar Kano. Wanda na sani kenan ni dai a yanzu a yacce nake dai ɗan small boy nan dai.
To, na ji daɗin wannan amsoshi da ka gaya min, sai tambaya ta ƙarshe da nake so ne maka. A Hausance, menene dashishi?
Wani abinci ne dai da mutan da suke cinsa. Shi dashishi abinci ne dai na al'adunmu na Hausa da ake ci, kuma a taƙaice ma an fi samunsa a gurin mutan da tsofaffi. Shine aka ƙirƙire shi, yanzu muke kiransa da dashishi, muke cinsa da miyar taushe.
To na gode sosai babba. Ɗan balillake na Inuwa Waya.
Eh.
Ɗan balillake na Inuwa Waya. Gashi ko sai ƙanshin kuɗi kake yi, amma dai an ce ko dai kuna jiƙewa da kuɗi.
Inuwa Alheri.
Inuwa alheri.
Inuwa kuma gida gida.
Eh, a kai guda a karɓo 10.
Na gode.
Allah ya ba mu sa'a.
Na gode babba.